Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. A cikin shirinmu na yau mun tattauna ne akan dalilai da hanyoyin kaucewa talaucin da yara kan samu kansu a ciki. Matsalar da masana ke cewa na daga cikin abubuwan da ke danƙwafar da ƙasa. Kamar yadda watakila aka sani, yara su ne manyan gobe, don haka ne suke buƙatar kulawar da ta dace don samun damar ɗorawa daga inda magabatansu suka tsaya. Sai dai kuma bisa wani sabon rahoto da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya ce matsalar talaucin yara na ci gaba da ƙaruwa a ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Inda ya ce daga cikin ƙananan yara miliyan 333 da matsalar ta shafa a duniya, miliyan 40 sun fito ne daga Najeriya. To don jin yadda matsalar take, shirin ya gayyaci Musa Muhammad, wani ƙaramin yaro da matsalar talauci ta shafa, da kuma Malam Suleiman Mai Jama'a, masani kan halayyar ɗan Adam a Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
A wani kiyasi da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta yi, nan da ƙarshen wannan shekara ta 2024 za a samu ƙaruwar mutanen da ke cikin ƙangin talauci kusan miliyan 84, yayin da mafi yawan waɗanda wannan matsala za ta shafa su ne yara. Wasu daga cikin yaran da tuni suke cikin wannan matsala ta talauci sun yi bayanin halin da suke ciki.
Muna zama cikin wani hali ne na talauci. Da na shiga makaranta ina aji ina JS1, saboda to da rashi ko abincin da za mu ci ba mu da shi a gida.
Abin da yasa nake da a garinmu ne muna zuwa makaranta ina JS1, na je JS2 'yan Boko Haram suka kai hari garinmu. Mu kuma ni kuma shine na dawo Bauchi na zo ni ina da kuwa 'yan gwari. Gaskiya ina son na koma makaranta nan gaba.
Me yasa kake son ka ci gaba da karatu?
Ina son in koma ɗan jarida ne.
Shin me ake nufi da talaucin yara kuma me ke jawo shi? Malam Shehu Muhammad masharanci ne kan harkokin rayuwar yau da kullum a Najeriya.
In ka lura, ai ko a nan aka zo nan Najeriya, Nijar, ɓangaren Arewa, Hausa Fulani, wannan abun ya fi ta'azzara. Nan ne mutum zai auri mata uku, huɗu, duka suna gidan haya. Bai san cin su ba, bai san shan su ba, su hayayyafa. In an samu ba mai tausayi shine kan ɗauki 'ya'yan ya kai su almajiranci.
Cikin wani rahoton ta kan halin da yara ke ciki a Najeriya, hukumar UNICEF ta bayyana matsalolin cin hanci, rashin aikin yi da rashin zaman lafiya a cikin al'umma a matsayin ababen da ke haddasa talaucin yara. Malam Ibrahim Chindo wani mai ƙaramin ƙarfi a garin Bauchi.
Ni kaina yarana ba sa iya zuwa makaranta saboda tsadar rayuwa. Ba ni da abin da zan ba su zuwa kuɗin makaranta, zuwa abin da za su ci, za su iya kwana su ini ma ba su samu abin da suka ci ba, balantana iyayen su samu abin da suka ci.
Kiyasin hukumar ta UNICEF ya yi nuni da cewa sama da yara miliyan 333 a faɗin duniya ke fama da matsalar talauci, miliyan 40 daga cikin wannan adadi a Najeriya.
RFI.
An gaishe da Ibrahim Malam Goje da rahoton nan. Yanzu sai hirarsa da Musa Muhammad, ƙaramin yaro da matsalar talauci ta shafa.
Sunana Musa Muhammad, shekara na 13.
Ga kana ganka akan juji kana tsince-tsince, me ya faru?
Eh, wannan shine sana'a na, nakan tsina ne ƙarafuna ko robobi, na je in ya taru sai na je na siya. In na siyar kuma sai na je na kai wa mama na gida, da shi take samu ta ɗan ci abinci ta ba wa ƙannena ma.
To ina mahaifinka da sauran ko yayinka kana da su?
Mahaifina ya rasu, ba ni da yayu. Mahaifina ya rasu, tun da ya rasu shi kenan na bar zuwa makaranta. Makarantar mu na da nisa, shi ya sa na bar zuwa.
Ina batun abinci da sutura da kiwon lafiya in baka da lafiya da sauran abubuwa buƙatu na rayuwa na yau da kullum?
Duka wannan ba mu da shi tun da mahaifinmu ya rasu. To shi kenan ni ne nake ɗan fita na je in na yi tsince-tsince na je na siyar sai in kawo ko gari ne a siya sai mu ci.
Menene fatanka ko buƙatar ka yanzu a rayuwa?
Buƙata na shine Allah ya kawo wanda zai biya mun kuɗi in ci gaba da karatuna da wanda zai kula da iyayena da ƙannaina. Shine buƙata na.
A ina kake kwana yanzu? Kana da wani takamaiman wajen kwana ko kuma a waje kake kwana? A gida kake kwana ko a waje?
A'a, ba a gida nake kwana ba. Duk yanda na samu ina kwana ne ɗan wani waje kawai in na samu, ko ƙofar shaguna haka ko kan titi, gefen titi. A nan nake samu na kwana.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Madalla, Fati Musa kenan kuka saurara cikin waƙar Rayuwa, da fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu sai hirar shirin Rayuwata da Malam Suleiman Mai Jama'a, masani kan halayyar ɗan Adam a Najeriya.
Iyaye suna cikin talauci, amma kuma in ka duba ta wani ɓangare kuma su ma iyayen akwai fa nasu. Saboda kana uba bai yiwuwa ka haifi 'ya'ya barkatai babu lissafi. Wani zaka ga yana da halin riƙe 'ya'ya biyu, uku ne ko kuma wani abu makamancin haka, amma kawai yayi aihuwan barkatai ya watsar da 'ya'ya. So shi ma kuma wani mahanga ne wanda su ma kuma iyayen in suka dubi, in ka san yanayin samun ka to ya dace ka duba kuma yanayin yawan iyalan da zaka. Dan babu yanda za a yi ko a musulunce, Ƙur'ani cewa yayi ko kuma addinin musulunci in general ya encouraging a yi aure. Amma kuma akwai aya da ta yi maganan idan baka da hali to ka kame ka yi haƙuri har Allah ya wadata ka. So babu yanda za a yi addinin musulunci ya ce wanda bai da halin yin aure ya haƙura kuma ya amince wanda bai da aure riƙe iyalai ya haifi iyalai barkatai. In dai za a ce ka yi haƙuri da yin aure saboda rashin hali, to kuma ai ya dace rashin hali ya hana ka shi ma aihuwan 'ya'ya barkatai.
To yanzu ina mafita kenan na tsamo irin waɗannan yara daga wannan mawuyacin halin rayuwa da suke ciki?
To mafita yana da ɓangarori kamar a ce biyu zuwa uku. Na farko, iyayen ya dace su ƙara duba da yanayin tsari da suke ɗauka. Bana goyon bayan ƙayyade iyali ka ce 'ya'ya kaza za ka haifa, amma kuma ina da cikakken ba da goyon baya akan tsara iyali. Akwai bambanci tsakanin ƙayyadewa da tsarawa. Idan misali yau ka haifi wannan ɗin, ka ba shi daman ya samu cikakken kulawa, ya samu abinci mai gina jiki da sauransu kafin ka haifi wani. Wannan zai ƙara masa samun daman ya samu ilimi, ya samu abinci mai gina jiki, kuma zai ba wa mahaifiyar shi daman ta dawo da lafiyarta. Na biyu, gwamnatoci a dukkan matakai ya dace su fitar da wani tsari waɗanda zai taimakawa a ba da ƙananan yara wani kulawa na musamman. Domin fa waɗannan yaran fa su ne za a yi alfahari da su a nan gaba. Idan suka zama ba su samu lafiyan jikinsu ba, ba su samu abinci mai gina jiki ba, ƙwaƙwalwarsu ba za ta ginu su yi tunanin kawo abubuwan da zai, don duk wanda bai samu abinci mai gina jiki ba a matakin yaranta, to ba a sa ran ƙwaƙwalwansa zai ginu wajen yin tunani mai kyau da tunanin hangen nesa. So gwamnatoci ma suna da aiki babba su fitar da wani tsari da zai ba da wani kulawa na musamman wa ƙananan yara ta yanda kowane yaro zai samu haƙƙi da kuma samun damar abubuwa da ake buƙata na dole dole a rayuwa, abinci mai gina jiki, ilimi, lafiya da sauran abubuwan da ake buƙata.
Tattaunawar Ibrahim Malam Goje da Malam Suleiman Mai Jama'a, masanin halayyar ɗan Adam a Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, menene ra'ayinku game da sabon rahoton da UNICEF ya fitar game da yawan ƙananan yara da matsalar talauci ta shafa? Wani kira kuke da shi a kai? Sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Bauchi Ibrahim Malam Goje, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.